Ya kamata ka ɗauko wannan application ɗin. Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, barkamu da sake saduwa a yau a sabon bidiyo. Sannan kuma a yau mun zo muku da wani application mai matuƙar amfani. Wani application ne wanda zai baka damar rubuta shortcut ɗin rubutu. Misali, yanzu kana son ka tura ma mutane da yawa wani saƙo haka, to za ka ɗauki application ɗin ka rubuta wannan saƙon a jiki, yanda da ka fara typing kawai kana shiga za ka zaɓi rubutun da ka sa, sai dai kawai ka ɗan ƙara wani abun, ko kuma in ma za ka bar shi haka ne gaba ɗaya kawai sai ka tura ma wancan, ka tura ma wancan. Misali, yanzu za ka iya zaɓar dogon rubutu wanda ma zai iya kai kamar word 20 haka ko word 50, sai ka ajiye shi yanda kawai kana zuwa idan kana buƙata za ka taɓa kawai sai ya bayyana wajen rubutu, ba sai lokacin da za ka rubuta shi ba kai ta faman rubutu. Kawai za ka rubuta shortcut ɗin shi ne ka ajiye, kana tashi amfani da shi kawai sai ka ɗauko shi ka sa, shi kenan sai ka yi amfani da shi. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu je in nuna muku wannan application ɗin. Amma kafin nan, ina roƙon ku, idan ba ku yi mana subscribe ba, muna roƙon ku da ku danna mana subscribe, sannan ku yi like da share ɗin wannan bidiyon zuwa Facebook, WhatsApp, Instagram ga 'yan uwa domin kowa ya amfana. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu je mu fara bidiyon. Da farko dai wannan shine application ɗin da za mu yi amfani da shi. Zan ajiye muku link ɗinsa a description, ga mai buƙata sai ya taɓa domin ɗauko application ɗin. Da farko dai idan ka buɗe application ɗin, wannan fuskar zai kawo ka. Zai ce ma "enable in settings". Idan ka taɓa zai kawo ka settings. Ga application ɗin nan kuna gani, sai ka taɓa sai ka kunna shi nan. Idan ka kunna shi sai ka taɓa OK. Shikenan, gashi nan ka kunna shi, sai ka dawo baya, sai ka taɓa nan inda aka rubuta keys, sai ka taɓa shi. Zai kawo ka nan, sai ka taɓa nan inda aka rubuta kamar alamar plus ɗin nan haka, sai ka taɓa ta. Sai ka taɓa inda aka rubuta new key, sai ka taɓa shi. Kana zai kawo ka nan. Nan sai ka zaɓi kalan yanda kake son rubutun ya kasance. Yanzu misali za ka iya zaɓar ja, green, blue. Yanzu bari mu zaɓi green. Idan muka zaɓi green, sai nan title ɗin abun nan ɗin. Misali yanzu irin ina son in tura ma Ibrahim haka, sai in zaɓi, sai in rubuta Ibrahim. Yauwa, sai nan abun da zan tura mai. Me zan tura mai? Misali assalamu alaikum malam, malam. Misali dai zan rubuta duk ma abin da nake so, ko ma me, kuma duk yawan shi zan rubuta shi a nan. Sai in taɓa inda aka rubuta nan, inda aka rubuta save ɗin nan. Ina taɓawa za ku ga gashi nan ya bayyana Ibrahim, ga kuma rubutu a ƙasa. In kana so za ka iya ƙarawa, za ka iya ƙarawa, ka zaɓa mai wata kalan shi ma, sai ka rubuta mai suna shi ma duk yanda kake so dai, sai ka rubuta sunan. Sannan shi ma sai ka zo ka rubuta koma me kake son ka rubuta a wajen. Duk abin da kake son ka rubuta a wajen sai ka rubuta. Kana rubutawa shi ma sai ka yi save. Idan ka yi save, gashi nan za ka ga sun bayyana guda biyu, ko guda nawa ne za ka iya yin su. Sannan sai ka yi save ɗinsu. Idan ka yi save ɗinsu sai ka je koma dai ina ne, misali Facebook, WhatsApp ko kuma message. Yanzu bari mu shiga izuwa message. Idan muka shiga message, bari misali zan tura ma wannan mutumin saƙo. Yanzu ina shiga nan, idan na fara typing, kamar kun ga nan keyboard ne ko, to ina danne kan shi zai kawo ni nan. Za ku ga ga sunan application ɗin nan Instant Board. Ina taɓa shi to zai kawo ni wajen application ɗin. Kun gani ga zaɓuɓɓuka guda biyu nan, ga Ibrahim ga wancan kuma ɗayan da na yi. Duk wanda na taɓa to rubutun da na yi a ƙasan wannan sunan rubutun da na rubuta a cikin keyboard ɗin shine zai bayyana. In wannan ne ma ina taɓawa Shine in wannan ne ina taɓawa, kun gani, duk wanda na taɓa abin da na rubuta a ƙasan shi shine zai bayyana. Kaga za ka samu ka yi shortcut ɗin rubutu yanda kawai kana yin shortcut ɗinsa za ka tura wa mutum duk yawan rubutun za ka rubuta shi kawai sai ka rubuta mai suna, sunan ma za ka sa ne saboda kar ka manta. Kawai kana rubuta sunan kawai sai ka bar shi. Duk sanda za ka tura wa mutum cikin sauƙi za ka tura mai ba tare da ka zauna kana ta rubutu ba. Ko da ma irin misali saƙo ne za ka tura wa mutum, to ba sai ka tashi tura shi za ka zauna ka yi ta rubutu ba. Kana samun lokaci za ka zauna ka rubuta duk abin da za ka tura mai, sai ka sama abun suna saboda kar ka manta. Lokacin tura mai yana yi kawai taɓawa za ka rubuta gaba ɗaya sai ka tura mai, ba sai ka tashi kana wahala ba. To 'yan uwa, duka duka dai nan ne ƙarshen bidiyon namu. Don Allah muna roƙon waɗanda ba su mana subscribe ba da su mana subscribe. Sannan idan bidiyon na ya burge ku, ku danna mana like, sannan ku yi share ɗinsa zuwa Facebook, WhatsApp ko Instagram ga 'yan uwa domin kowa ya amfana. Da fatan bidiyon na ya burge ku. Wassalamu alaikum.